Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J.
Babbar riga ta ishe mu riga wando.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Har zuwa wannan lokaci Bilkisu bata sake yin abin da ta yi jiya da yamma ba. Kowane lokaci mama hankalinta yana kanta, amma bata ga alamun komai ba. Haka ma ita kanta gogo shigowarta biyu domin ta duba jikin Bilkisun. Ta ga ko ta yi wani abu makamancin na jiyan, amma mama ta ce mata babu komai. Zuwa dare Bilkisu da wuri ta yi bacci domin bata san ma lokacin da Aliyu ya sake zuwa duba ta ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na uku. Safiyar Juma'a da ya kama kwana 2 kenan da yin asdan ɗin Bilkisu, sosai ta ji sauƙi idan ka ɗauki ciwon hannunta wanda bai gama warkewa ba. Duk ranar Juma'a sosai suke aikatuwa, kasancewar gidan nasu yana kusa da babban masallacin Juma'a. A wannan rana suna samun kwastoma sosai. Sana'ar kunun aya da zoɓo da kuma dambun nama da farfesu. Kowane irin turaren humra da kuma turaren wuta shine sana'ar da mama take yi, kuma Allah ya sanya wa abin albarka. Duk da cewa 'yan uwan mijin nata na ɗaukan ɗawainiyar yaran, amma duk da wannan al'amari, hakan bai hana su yi wa kansu wasu abubuwan ba, shi yasa sana'ar tata take rufa mata asiri. Har gidan kaji gare ta a can rigarsu inda ake kiwata mata su. Sosai hakan ya taimaka mata a sana'ar dambun naman da take yi. Mama har gidan biki da suna suke zuwa siyo odar kunun aya da zoɓo, haka kuma humra da turaren wuta. Manya-manyan firij ɗinta guda huɗu shaƙe suke da kunun aya da kuma zoɓo da ruwan wata, har ma da ruwan gora da kuma lemo. Ɓangare guda ta ware musu a gidan da sola da kuma babban janareto. Ko da wani lokaci dai ka buƙaci abu mai sanyi a gidan za ka samu. Wannan dalilin ne sa kusan kowane lokaci su Bilkisu a cikin aiki suke. Jikinsu ya riga ya horu da wannan aikin. Wannan dalilin ne ma ya sa har ma ba sa iya zama shiru. Hatta Bilal idan dai yana gida to shi ma yana kamawa mama aiki. Kamar yanzu ma da suke zaune ita da Bilkisu suna zuba dambun nama a mazubi mai tsafta kamar yadda suka saba. Zaune suke suna aikin kuma suna hira kaɗan-kaɗan.
Kukan ƙauna ga idanuwa za su makance.
Kasancewar ko da babu mutane, to mama ba ta sakin baki sosai ta ta hira da Bilkisu. Salamu alaikum, dukkaninsu suka yi shiru haɗe da kallon junansu, kamar muryar Hajiya ko? Mama ta tambayi Bilkisu. Tun kafin Bilkisu ta amsa mata, muryar Hajiya kakarta ta ƙara karaɗe gidan. Binta, ke Binta, ko ba kya gidan ne? Mama ta saurin miƙewa haɗe da buɗe ƙofar kicin ɗin, ta fito tare da faɗin. Hajiya, ke ce, sannu da zuwa. Ke Binta, ki tada kanki sosai ki kalle ni. Ni ce nan na haifi Salisu, wato har lokaci ya zo da abu zai sami ‘ya'yansa ni ba zan ji ba. Binta, ina ka ba ma ina sabon titi, ki yi haƙuri Hajiya, mu je ciki. Cike da girmamawa Binta take maganar, ba zan je cikin ba, ina uwa take, kai ni gurinta. Bilkisu ta buɗe ƙofar kicin ɗin ta fito tana gyara zaman hijabinta. Sannu da zuwa Hajiya, uwa, wato yanzu uwarki zaki biyewa ko? Mashin ne ya kayar da ke amma ni ba zan ji ba. Idan abin na kai da kitso ne ma, ai gurina ya kamata a kai ki. Uwa, ni ce fa da kaina na zaɓa miki wannan sunan. Ni ce fa da kaina na ce a sanya miki sunan uwata. Uwa, idan ban da ke duk a cikin jikokina wa na zaɓawa suna? Ki yi haƙuri Hajiya kaka, ciwon ne akwai sauƙi. Na ga kar a tayar miki da hankali, cewar mama cikin ƙasa-ƙasa da murya take maganar. Hankalin nawa ya tashi mana, ya ta tashi, ina ruwanki idan hankalina ya tashi, ko naki ne ya tashi?
Idan hankalina bai tashi akan iyalan Salisu ba, akan iyalin wa kike so hankalina ya tashi? Daga Bilkisu har mama shiru suka yi, hakan ya baima Hajiya Kaka damar ci gaba da yin magana. Akwai ranar da zan daina yin kukan mutuwar Salisu ne? Duk a cikin yarana akwai kamar Salisu ne? Mutumin da ko toka ya jiƙa ya sha, to ni ma sai na sha ta. Ai na yi rashi wallahi. Allah ya jiƙan Salisu ya kai rahama kabarin shi. Ni dai na yafe masa dukkanin abin da ya min. Na san da yana nan da rai, wallahi da gidana ma zai kai ta. Cikin kuka Hajiya Kaka ta ƙarasa maganar. Bilkisu ce ta kama hannunta ya zuwa falo, don ƙa'ida ne idan har za ta zo gidan to sai ta yi kuka. Kunun aya da dambun nama ta ajiye mata a gabanta. Cikin kuka ta ce mata, ɗauke min wannan ƙazantar abin da kuka gama wanke hannunku da ke da ‘'yan uwanki. Ke ma kin san ba na sha'ai har gwara ma naman. Dariya Bilkisu ta sa haɗe da dukawa ta ɗauke robar kunun ayan ta fita da ita domin mayar da ita ya zuwa cikin firji. A daidai wannan lokacin ne kuma maman ta gayar da Hajiya haɗe da bata haƙurin rashin faɗa mata abin da ya faru da Bilkisun. Daga bisani kuma ta shiga bata labarin yadda al'amarin ya kasance. Hajiya Kaka ta dinga kwararo addu'a tare da fatan Allah ya kiyaye gaba. Tana gama cin dambun naman ta ɗora da ruwa sai bacci ya ɗauke ta a kan kujera. Har Sanatu suka dawo daga makaranta, Bilal har ya yi shirin tafiya masallaci. Amma Hajiya Kaka bacci take yi bata farka ba. Shigowar Natin falon ne bayan ta yi wanka ya sanya Hajiya Kaka buɗe idanunta kaɗan. Ganin haka ne ya sanya Natu ta ce mata, ina wuni. Wace ce ke? Baki Natu ta zumbura sosai haɗe da ɗaure fuska ta mau. Ta tsani Hajiya Kaka ta ce mata ‘yar gidan wace ce ita. Shigowar mama falon ne ya sanya Hajiya Kaka ta karkata akalar tambayar zuwa wajenta. Wannan ‘yar gidan wace ce, Binta? Murmushi mama ta yi kafin ta ce, Hajiya, Aminatu ce fa. Wace ce haka? Dariya mai sauti mama ta yi haɗe da kallon Aminatu wadda ta kicin kicin da fuskarta. Hajiya, yau kuma Aminatin ce baki gane ba? Aminatu ce fa ta wajena. Hajiya Kaka da ke kallon Aminatu tamkar ranar ta fara ganinta ta ce, wai yarinyar da kika haifa a can rigarku? Ita kuwa Hajiya, cewar mama ta faɗa tana dariya. To kin san ni na fi gane uwata, ita kam cikin dubu zan iya tsamo ta. Tana nan ta yi kyau da ita tamkar ƙosai ya yi kyan suya. Ke don ubanki Hamza ne kike turawa baki? Allah ya ga abin da ya gani ya yi ki baka. Da ke ce kika yi kyan uwa, Allah ne kaɗai ya san abin da zaki da baƙi kamar tuwon dawar da jikanwa ya kwana a buɗe. Murmushi mama kawai take yi, ita kuwa Natu ta ƙara haɗe rai kafin ta ce, ai baƙin ma ɗanki ne ya goga min tun da shi na biyu. Me ta ce? Hajiya Kaka ta yi tambayar haɗe da kallon mama. Mama kuwa harara take aikawa Natu. Oho dai, ni ce nan na haifi ubanki, ki gama komai. Shigowar Bilkisu ke da wuya kuma kallon Hajiya ya koma kanta. Wace ce wannan kuma? Natu ta fashe da dariya. Dan sosai Hajiyan ta bata dariya. Yanzu nan fa ta gama cewa a cikin dubu sai ta tsamo Bilkisu. Mama kam ita ma dariya take yi har zuwa lokacin da Bilal ya shigo. Hajiya, yau ke ce kuma a gidan namu? Ban sani ba, na ce ban sani ba, kai dai tun wuri ba za ka yi halin ubanka ba, ko ba Bilal ba ne. A ce kana garin nan ina garin nan, amma har na yi sati ban ganka ba. Anya kuwa wannan abu na lafiya ne? Dukansu ƙoƙarin ƙunshe dariyarsu suke yi. Sai Bilal da yake ta ƙoƙarin kare kansa, ita kuwa Hajiya tana ta faman gwasale shi. Abinci Natu ta zubo mata haɗe da ajiye mata a gabanta. Wai ku ba ku da aiki sai na ba mutum abinci ne? To ni sallah zan yi. Hajiya, ba a yi miki gwaninta wallahi, cewar Natu ta faɗa tana tura baki. Ne kike turawa baki kamar jaɓa ta yi ƙunshi? Wallahi Binta, yaranki ne ma suke su lalace. Taso mu je ke alwala a ɗaki na hajiyar mu. Cewar Bilkisu ta faɗa haɗe da riƙe hannun Hajiya suka nufi ɗakin nata. Abincin nata ma can ta kai mata ɗakin nata, suna ci suna hira, abin nasu gwanin ban sha'awa.
Daɗi kaga sai da babban ganga. Duniya mai yayi ke kaɗai.
Labarin nasu da kuma firar tasu ta fi karkata a lokacin da da suna 'yan mata.
Bilkisu dariya kawai take sha har da kwanciya. Shigowar Natu ɗakin ce ta katsewa Bilkisu dariyar da take yi. Wace ce wannan kuma? Hajiya ta tambayar tana kallon Natu. Dama ke kina gane mutane ne? Nan gaba kaɗan ma kanki zaki manta, in ji Natu ta faɗa bayan ta haɗa fuska. Me ta ce uwa? Kwashewa da dariya Bilkisu ta kuma yi. Yayarmu wani ne ya ce ki je. Da sauri Bilkisu ta tsayar da dariyar tata, wani kuma waye wani? Ya ce min wai in ce shi ne wanda ya kawo ki gida a ranar da kuka yi hatsari a mashin. Zumbur ta miƙe tsaye tana faɗin tsakaninki da Allah shi ne Natu, amma baki faɗa min ba da wuri. Kin san kirkin da ya min kuwa? Tana gama faɗar haka ta zare hijabinta da ke kan ƙofa ta yi waje. Hajiya da ke binta da ido ta ce, me take cewa ne Amina? Me yasa kika bari ta fita baki tambaye ta ba? Me kike cewa? Oho, Natu ta faɗa a lokacin da take ƙoƙarin fita. Ki yi ki gama karuwa ta ji mai hadisi. Ni ce dai nan na haifi ubanki har uwarki ta gan shi ta ce tana so. Zaune yake cikin motar ya jingina bayansa, haɗe da kwantar da kansa idanunsa a limshe. Yana bin waƙar ɗan ƙwairo da alama yana jin daɗin waƙar sosai. Ƙwanƙwasa murfin ƙofar da ta yi ya sanya shi saurin buɗe ido. Ganinta tsaye tana murmushi ya sanya shi shi ma ya ƙawata fuskarsa da murmushi. Lokaci ɗaya kuma ya buɗe ƙofar motar ya fito. Kin bar ni kullum cikin tunanin wani hali kike ciki. Ya kike? Har bacci na cike nake yin shi da mafarkinki. Gashi ban amshi lambar ki ba. Ya ƙarasa maganar hannayensa rungume a kan ƙirjinsa. Idanuwansa kuma suna tsaye a kan fuskarta. Murmushi kawai take yi kafin daga bisani ta ɗan rankwafa tare da faɗin ina wuni. Ya jiki? Ya mayar mata da tambayar ba tare da ya amsa mata wadda ta yi masa ba. Na ji sauƙi sosai, ciwon hannun ne kawai bai gama warkewa ba, amma bayan nan babu komai. Na gode sosai da irin taimakon da kai min, Allah ya saka da alkhairi. Karki damu babu komai, ai duka yi wa kai ne. Na ji daɗi yadda nake ganin ki a mafarki da ya kasance a zahiri ba haka ba ne. Ɗan murmushi kawai ta yi kafin ta ce da shi, ya kake gani na a mafarki? Wani abu mai wuyar bayyanawa, murmushi ta kuma yi kaɗan. Mamanmu ta ce a yi maka godiya, sannan kuma ta ce idan babu damuwa ka shiga ku gaisa, ko kuma ita ta leƙo nan. Idansa ya ɗan fitar waje irin na mamaki, ta fito ina, don Allah ki rufa min asiri, to mu shiga ciki, ciki kuma ni fa kunya nake ji. A shagwabe ya ƙarasa maganar sai ya tuna mata da Saifullahi, da gaske nake yi fa, ya yi maganar ganin yadda ta kafe shi da idanu tana kallonsa. Sai a lokacin ne ta ɗauke idanunta cike da kunyar kallon da take mar. A zahiri dai zai ga kamar kallonsa take yi, amma idanuwanta ne kawai a kansa. Amma hankalinta sam ba a kan shi yake ba, wani abu daban can take tunani. To shikenan bari na kira ta faɗi maganar haɗe da nufar gate. Da sauri ya kamo hijabinta tare da faɗin, don Allah yanzu sai ki je ki ce mata ta fito in ji ni? E mana, ai ko gidanku ka ce ta je sai ta je saboda ka cancanta. Shiru yana sosa tsakiyar kansa haɗe da yin siririn murmushi. Amma dai kin san ban isa har haka ba, a'a ka isa fiye da har haka ma. Don Allah mu je. Amma dai gaskiya ba za ki bar ni ni kaɗai ba. Tare suka yi dariya mai sauti saboda yadda ya yi maganar. Shikenan mu je. Ta faɗi hakan tare da yi masa nuni da hannunta. Shigarsu gidan ta daidai da fitowar Hajiya Kaka da Natu. Natu riƙe da ledar da mama ta zuba mata dambun nama da kuma turaren wuta. A tsakiyar gidan suka haɗu Hajiya ta rinƙa bin su da kallo. Suwaye kuma waɗannan, Amina? Wai ke komai sai kin tambaya ne tunda ba kya gane mutane, ki riƙa haƙura mana. Cike da takaici Natu take yin maganar, Jabir kuwa kallon su kawai yake yi, musamman ma yadda ya ga Hajiya ta zuba wa Natu idanu tamkar mai ɗaukan darasi. Tamkar bata gane abin da Natun take faɗa ba. Me ta ce uwa? A rara Natun ta aika mata da ita, ashe kin gane suwaye amma kike tambaya. Idan kin gama tarin tambayoyin naki to sai ki same ni a waje. Dariyar da Bilkisu take kunshewa ce ta fita. Rikicin Natu da Hajiya sosai yake matuƙar ba ta dariya. Hajiyar mu ƙyale ta kawai, kin ga wannan? Ta nuna shi da hannu lokacin da na yi hatsari a mashin, shi ne wanda ya kawo ni gida kuma ya kai ni asibiti. Riƙe haɓa ta yi tana kallon Jabir da ya duka ƙasa yana miƙo gaisuwa.
Allah sarki yaro, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Ba komai hajiya. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Sai dai a wannan karan mutane ba su sami damar yin kwamen ba, sakamakon wata matsala da ta faru bayan mun ɗora bidiyon gurin kwamen ɗin ya rufe. Amma in Allah ya kai mu a zagaye na gaba, za mu haɗa dukkanin waɗanda suka yi mana kwamen da littafi na biyu da kuma littafi na uku. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Saurare, dawo wai ga karki bar na ban